بها وهي مهودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
باب في كم تصلي المرأة في الثياب.
Ba wannan babi kenan da ike bayanin a cikin tufafi nawa mace za ta yi sallah.
نعم. وقال عكرمة:
Mallan Ikirmata ya ce,
لو وارت جسدها في ثوب لأجزته.
Da za ta lulluɓe jikinta gabaki ɗaya da tufafi ɗaya, to da ya isa mata a sallah.
نعم. حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني عروة عن عائشة قالت: لقد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي الفجر.
Wallahi lallai hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance ina sallah asbahi.
نعم. ويشهد معه نساء من المؤمنات.
Sai matayen muminai su je su yi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
متألفات في مروطهن.
Suna lulluɓe, suna yafe da mayafansu, wato kamar zani ɗaya ko kuma tufafi ɗaya ya zama kamar lafaya kenan, wanda yake da yalwa zai yi zani da shi kuma a lulluɓe jiki tun daga kai har zuwa hannaye. To idan mace ta samu wannan ta yi sallah da shi, ya isa mata. To kuma ya kawo hujja da wannan hadisin cewa matayen muminai ko kuma mata muminai suna zuwa sallah asuba tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna yafe da mayafansu.
نعم. ثم يرجعن إلى بيوتهن ما يعرفهن أحد.
Sannan su komo zuwa gidajensu, babu wani daga cikin masallata da igane su.
نعم. باب إذا صلى.
Wannan ya nuna cewa sunnar sallah asubahi shine a yi ta duku-duku daga lokacin da alfijir ya hudo, aka tabbatar da hudowarsa, to gwargwadon da aka sami rakata alfajari, to kuma sai a yi sallah asubahi. Tun da gashi zai zama haɗin idar da sallah, muminai mata ko kuma mata muminai duka dai su ɗin ne za su koma gida, amma babu wanda zai iya gane saboda duhun dare.
نعم. باب إذا صلى في ثوب له أعلام ونظر إلى ألمها.
Wannan babi kenan da yake bayanin hukuncin idan mutum ya yi sallah a tufafin da yake da zane ko wani ado, kuma ya yi duba sai ya dinga kallon wannan adon da yake jikin wannan tufafin.
نعم. حدثنا أحمد بن يونس قال حدثنا إبراهيم بن سعد قال حدثنا ابن شهاب عن عروة عن عائشة أن النبي صلى الله عليه وسلم
Hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama
صلى في خميصة لها أعلام.
Ya yi sallah da wani mayafi wanda yake da zane a jikinsa.
فنظر إلى أعلامها نظرة.
Sai duba zuwa wannan zanen adon kallo guda ɗaya, nazaratan wahidatan.
نعم. فلما انصرف قال: اذهبوا بخميصتي هذه إلى أبي جهم.
Yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan da sallah ta sa, sai ce ku tafi da wannan mayafin nawa zuwa Abi Jahmi.
نعم.
Shi kuma sana'arsa shine sai da yana sayar da riguna.
وأتوني بأنبجانية أبي جهم.
Ku zo mun da wato ita ambijaniya wacce aka saƙa ta aka ɗinka ta a Ambijan. Shi wajen Abu Jahmin ku ce ya musanya mun, ya karɓi wannan mai zane-zane, ya karɓi waccan wacce ba ta da zane.
نعم. فإنها قد آنفا عن صلاتي.
Hakika ita ta kusan ta shigalantar da ni gabarin sallah ta a ɗazu.
وقال هشام بن عروة
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce,
كنت أنظر إلى ألمها وأنا في الصلاة.
Na kasance ina yin duba zuwa zananta a lokacin da nake sallah.
فأخاف أن تفتنني.
Saboda haka nake tsoron kada ta fitince ni, ya zama tana ɗauke min hankali.
باب إذا صلى في ثوب مثلث أو تصاوير هل تفسد صلاته؟
Da ike bayani idan mutum ya sallah da tufafin da yake akwai cross a jikinsa, kuma akwai hotuna, kamar yanzu da ake siyar da kayayyaki, musamman irin su T-shirt ɗin nan, za ka ga wani hoton ma kafiri ne a jiki, wanda dai gashi nan hotuna ne barkatai iri-iri, mutum ya je ya siyo. To shin zai halatta mutum ya sallah da su ko ba zai halatta ba?
وما ينهى عن ذلك.
Da kuma bayanin abin da ake hana daga wancananka.
حدثنا أبو معمر عبد الله بن عمرو قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا عبد العزيز بن صهيب عن أنس كان حرام لعائشة سترت به جانب بيتها.
Nana Aisha ta kasance tana da wani labule wanda ta sirce wani ɓangaren ɗakinta.
فقال النبي صلى الله عليه وسلم.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya
فإنه لا تزال تصاوره تعرض في صلاتي.
Ba ina bujiro mun a cikin sallata.
نعم. باب من صلى في
Kaga ya zama makaruhi ne kenan. Makaruhi ne mutum ya sa wasu kaya da suke akwai hoto a jikinsa. Saboda idan kaga daga gaba ne ko a ƙirjinsa yake kenan, to wannan ba zai shigaltar da shi ba. Amma idan a bayansa yake kuma sahu ne na sallah, to wanda yake bin sa sallah a baya, to shi zai dinga ɗaukan hankalinsa. Saboda haka zai zama makaruhi ne.
باب من صلى في فروج درع ثم نزعه.
Babin bayanin wanda yi sallah da kaya na alhariri wanda yake mai tsaga a jikinsa, kamar irin kayanmu, doguwar riga, za ka ga a ƙarshe a ƙasa an tsaga ta daga gefen dama, an tsaga ta daga gefen hagu, saboda mai tafiya ya ji daɗin tafiya da ita. To kuma akan samu tsagar rigar daga baya, shi ma don saboda in dai doguwa ce, mai tafiya ya ji daɗin tafiya, kada ta daɗe shi. Sannan kuma wato ya cizge shi, ita riga alhariri ɗin.
حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا الليث عن يزيد عن أبي الخير عن عقبة بن عامر قال: أهدي إلى النبي صلى الله عليه وسلم فروج حرير.
An ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kyautar wata riga ta alhariri wacce take mai tsaga a jikinta.
فلبسه فصلى فيه.
Sai ya saka ta yi sallah da ita.
ثم انصرف.
Sannan ya idar da sallarsa.
نعم. فنزعه نزعا شديدا كالكاره له.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya cizge wannan riga daga jikinsa, cizgewa mai tsanani saboda kyamata da iyi.
نعم. وقال: لا ينبغي هذا للمتقين.
Ya ce wannan bai kamata ga masu tsoron Allah su saka irin wannan kayan ba. Yanzu shi alhariri, to sai dai a ce da shi, wato yanzu a ce tun da shi ne kiyasi a wancan lokacin, kaya mai faifayewa tsada a wancan lokacin, amma yanzu alhariri ba wani abu ba ne. Amma abin da za ka yi masa kiyasi, sai dai ka yi masa kiyasi kamar yanzu akwai kayan da ake saƙa su da zare irin na gwal. Ka to kamar irin waɗannan kayan su ne za su zama alhariri a yanzu. Ko kuma mutum ya samu kaya ko yadi wanda za a ce kuɗinsa ya kai 500,000. Kaga wannan shi ma za a iya saka shi a tsarin alhariri. Kaya na 500,000 wanda mutum nawa ne za su saka? In za a rarraba, za a sauko ƙasa.
In aka ce misali a ce ko da 15,000 5 ko 20 ko 30, mutum nawa ne za su ɗinka? Ai kaga suna da, kuma a ce mutum ɗaya ya saka, shi ma ya sa takalmi na 500,000, kaga ya haɗa miliyan 1 a jikinsa. Agogo kuma wannan ba sai miliyoyi. Rolex, agogon da yake na zinari da ƙwayoyin diamond a jikinsa, kaga wannan kuma ai ya zama haramun ne.
باب الصلاة في الثوب الأحمر.
Wannan babi kenan da yake bayanin halaccin yin sallah a cikin jajayen kaya.
نعم. حدثنا محمد بن عرعرة قال حدثني عمر بن أبي زائدة عن ابن أبي جحيفة عن أبيه قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم
Na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama
في قبة حمراء من أدم.
yana cikin wata haima ja ta jar fata.
نعم. ورأيت بلالا أخذ وضوء رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Na ga Bilal ya ɗauko ruwan alwalan Annabi sallallahu alaihi wasallama.
ورأيت الناس يبتدرون ذلك الوضوء.
Na ga mutane suna gaggawar rige don samun wannan ragowar ruwan alwalan na Annabi sallallahu alaihi wasallama.
ومن أصاب منه شيئا تمسح به.
Wanda i samu wani abu daga wannan ruwa sai i shafe shi.
ومن لم يصب منه شيئا أخذ من بلل يد صاحبه.
Wanda kuma bai samu wannan ruwan ba, to shi wanda i samu ɗin sai i tafi hannunsa isa shafo danshinsa daga jikin ɗan uwansa, saboda neman albarkar ruwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
ثم رأيت بلالا.
Wannan ina nuna halaccin neman albarkacin abin da ka tabbata da ina da albarka, sai ka samu albarkar tasa.
نعم. ثم رأيت بلالا أخذ عنزة فركزها.
Sannan na ga Bilalu ya ɗauko balbeta kuma ya wato ya kafa ta.
نعم. وخرج النبي صلى الله عليه وسلم في حلة حمراء مشمرة.
Sannan na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito ya sanya kayan ado ja kuma ya zage dantsansa.
نعم. صلى إلى العنزة بالناس ركعتين.
Ya yi wa mutane limancin sallah, ya sanya ita wannan balbeta a gaba a matsayin wato sutura.
ورأيت الناس والدواب يمرون من بين يدي العنزة.
Naga mutane da dabbobi suna kai kawo ta tsakanin ta bayan wannan ita balbeta ɗin da aka kafa. A nan su mutanen kun san ba su da wayar kayarwa. Idan aka yi maganar neman albarka, to tunda sun san akwai hadisi tabbatacce wanda ake nuna halaccin neman albarka, kamar irin wannan hadisin ta albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai su ce to sun yadda albarka za a samu amma a jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma ta waninsa fa su ba su yadda za a samu a gurinsa ba. Da sun ka ce to shikenan, tunda sun yadda za a samu albarka a jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to kuma ina kuma faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama al'ulama warasatul anbiya? Shi wannan albarka ba su gado ta daga annaban ba sallallahu alaihi wasallama. Malamai ya ce magadan annabawa ne, malamai magadan annabawa ne, saboda sun gado wannan hasken da albarkar daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In dai za a samu albarka daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, to magajinsa ma in an nema a jikin magajinsa za a samu.
باب الصلاة في السطوح والمنبر والخشب.
Wannan babi kenan da yake bayanin halaccin sallah akan rufin soraye da kuma sallah akan mambari, kamar irin mambarinmu kenan na kanzo, kaga a sama ike, to za ka iya yin sallah a kai. Ko kuma kada in riga ma da masallaci bai faɗo hukuncin ba. Da kuma katako, kamar irin abin da ake shiryawa irin na za a yi tarika, Za ka ga an jera katakwaye an ɗaga shi sama kamar masu taron maulidi, galiban ana yin irin wannan. To ya halatta a yi sallah a kan soro, kan rufin gini ko kan mambari ko kuma kan shi katakon da aka yi irin wannan ɗin, ko bai halatta ba?
قال أبو عبد الله.
Abu Abdullahi al-Buhari ya ce:
ولم ير الحسن بأسا أن يصلى على الجنب والقناطر.
Alhassan al-Basari baya ganin akwai laifi mutum ya yi sallah akan kankara da kuma wato saboda tsananin sanyi ruwan da ya daskare. To ruwan da ya daskare ɗin nan ruwa ne mai tsarki ko ba mai tsarki ba ne? To tunda dai ya canja sifarsa, ba kayanka ne za su riƙa ba, ba jikinka ne zai riƙa ba, a daskare yake, to ya ce babu laifi kai sallah a kansa. Da wal ƙanaɗiri, da kuma kan gada, gadaje, gada wannan da ake bi a wuce, ga kwatami da ƙazanta suna wucewa ta ƙarƙashi, musamman idan ka shiga nan kasuwar Kurmi, ga ƙatuwar gada ce, kusan ma ruwan Kano gaba ɗaya ta nan yake gudana. To kuma za ka samu ita ma ga wata gada ƙatuwa ce, kuma mutane sun zazzauna a kai. To idan ta sallah ta sami mutum, to zai iya yin sallah a kan wannan gadar, saboda ga ruwan na ƙazanta ina wucewa ta ƙasa, kai kuma ga ka a sama kana yin sallah.
وإن جرى تحتها بول أو فوقها أو أمامها.
Ko da bawali zai dinga gudana ta ƙarƙashinsa ko kuma ta gabanta, matuƙar a tsakaninsu da mai sallah akwai sutura, akwai kariya.
وإذا كان بينهما سترة وصلى أبو هريرة على سقف المسجد.
Sai da na Aba Huraira ya yi sallah a kan rufin masallaci.
بصلاة الإمام.
Yana bin liman sallah. Liman yana sallah a cikin masallaci, shi kuma ina bin sa sallah a kan rufin masallacin. Ya halatta. Kaga yanzu ai idan ka je ma Haramaini, ga liman ina sallah a ƙasa, amma masu bin sa sallah hawa nawa ne? Ina tun yanzu kai hawa uku ko huɗu inda ake bi sallah din. Hakan ya halatta.
وصلى ابن عمر على الثلج.
Abdullahi bin Umar, Allah ya gare shi, ya yi sallah akan kankara.
حدثنا علي بن
Saboda idan ka je guraren ƙasashen da suke hakan suke, idan ka ce sai ka samu doron ƙasa za ka yi sallah, to ba za ka yi sallah ba kenan. Abin da ya sa Imamu al-Buhari ya kawo waɗannan hadisan, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an sanya ƙasa masallaci a gare shi mai tsarki mai tsarkakewa. To kai mai sauraro, kada ka zaci cewa ana nufin sai lallai doron ƙasar za ka yi sallah. A'a, ba sai a lallai doron ƙasar ba. In akwai waɗansu abubuwa, haluluwa da aka samu waɗanda ba sai lallai an yi sallah a doron ƙasar ba, to in kai sallah, sallah ka ta inganta.
حدثنا علي بن عبد الله وقال حدثنا سفيان وقال حدثنا أبو حازم وقال سألت سهل بن سعد من أي شيء المنبر؟
An tambayi Sahlu bin Sa'idi, Allah ya dagare shi, da me aka yi wa mambarin Annabi sallallahu alaihi wa sallama?
وقال ما بقي في الناس أعلم مني.
Ya ce babu wani da ya rago daga cikin sabon manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama wanda ya fi ni sanin da me aka yi mambarin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama.
هو من أصل الغابة.
Shi an yi shi ne daga kwakwar daji, bishiyar kwakwa ta jeji, shi aka yi mambarin, itacen bishiyar kwakwa.
عمله فلان مولى فلانة لرسول الله صلى الله عليه وسلم.
Wani bararren wance shi ne ya saƙa manzan Allah sallah, ko kuma wato ya buga masa shi ko ya ƙera masa shi.
وقام عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم حين أمل.
Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsaya akan sai ya huɗu ba lokacin da aka aikata masa shi.
ووضع فاستقبل القبلة كبر.
Da can manzan Allah sallallahu alaihi wasallama idan zai yi huɗu ba, To akwai kututturen dabino, zuwa yake ya tsaya a jikinsa ya huɗuba. To sai ya zama mutane an yawaita, ya zama musulunci ya daɗa faɗaɗuwa. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ina yin bayani ta huɗuba, to waɗanda suke a nesa a ƙarshe ba sa hangensa. Yawanci kuma mutum ya fi so idan ya ji magana ya ga mai maganar. To sai ya zama suka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shawara ko za a samu wani abu wanda zai zama shugaba an hau tudu inda zai dinga gano mutane, mutane suna ganinsa. To shine ya karɓi wannan shawara. Sai akwai wata sahabiya ansariya ce, sai ta ce to ita tana da wani yaro kafinta, ko za ta sa shi ya yi wannan mambarin? Zai ce to in kina so sai a yi haka ɗin.
ووضع فاستقبل القبلة فكبر.
Sai aka ajiye manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya fuskanci alƙibla kuma ya kabbara.
وقام الناس خلفه.
Mutane suka tsaya a bayansa.
فقرأ وركع.
Sai da ya hau kansa ya karanta Fatiha kuma ya karanta sura a kansa, ya yi ruku'u a kan mambarin.
وركع الناس خلفه.
Mutane kuma suka yi ruku'u a bayansa.
ثم رفع رأسه.
Sannan ya ɗago kansa.
ثم رجع القهقرى.
Sannan ya sauko daga kan wannan mambarin ya dawo da baya da baya.
ثم فسجد على الأرض.
Sai sajada akan ƙasa don tawalo ga Ubangiji.
ثم عاد إلى المنبر.
Sannan da ya miƙe zai tsaya, sai ya sake koma ya hau kan mambarin.
ثم ركع، نعم، ثم رفع رأسه.
Sannan ya karanta Fatiha da sura, ya yi ruku'u, ya ɗago daga ruku'u.
ثم رجع القهقرى.
Sannan ya sake dawowa da baya da baya.
ثم سجد في الأرض.
Sannan ya yi sajada a ƙasa.
فهذا شأنه.
Wannan shine sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma halaccin yin sallah akan mambari ɗin. Ya zama ran Juma'a ne kenan ai aka yi, tun da raka'a biyu aka yi, kuma aka yi karatun a bayyane. Huɗubar Juma'a ya yi a kai, kuma bayan ya huɗubar Juma'a a kai kuma sannan ya yi sallar Juma'a a kan nasa. Idan zai yi sajada saboda tawalu ga Ubangiji, sai ya sauko, sai ya sujada a ƙasa. To shine ya yi wannan kisa ta kututturen dabina da aka bar shi za a hau kan shi wannan mambari, shine idan ga gunji, idan ga ƙara ina ihu. Aka ce kai ka ce wato taguwa mai cikin haihuwa, isharu mai cikin wata 10, ya dinga gunji, ya dinga gunji. Dandanan masallaci mutane kowa sai aka ɗauki kuka, aka dinga kuka ganin cewa ga abu sandararre ina kukan bege ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma ga su mutane suna tare da shi sun zauna sun tsaya kyau. To haka ya zama sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka je aka dafa shi, aka dinga rarrashinsa kamar yadda ake rarrashin yaro idan yana kuka. Ya dinga shesheƙa, ina shesheƙa har kuma yi shiru. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya sahabansa cewa ya yi wannan kuka ne saboda abin da ya rasa na zikirin lahi da ake a kansa, huɗuba da ake yi ana zikirin lahi a kansa, shi sa shi wannan kukan. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ba shi zaɓi, yana so a raya shi ne a ci gaba da amfanarsa a nan duniya, ko kuma yana so ya zama an ƙyale shi ranar alkiyama a kai shi aljanna, bayan Allah muminai salihai waɗanda suke 'yan aljanna ne su dinga ci daga amfaninsa. Ya ce ya zaɓi a kai shi aljanna. To kuma a tare da haka ɗin sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to shi wannan mambarin da aka kawo masa sabo a ɗauke shi. Aka ɗauke shi, ya zama aka yi masa kaman kabari kenan a wannan gurin, aka sa shi a ƙasa, aka ɗora mambarin a kansa. To ya zama abin da yake kuka ɗin bai rasa ba. In za a yi huɗubar sai an hau kansa sannan ake yin huɗuba ɗin, sallallahu alaihi wasallam.
قال أبو عبد الله.
Abu Abdullahi al-Buhari ya ce,
قال علي بن عبد الله.
Na'am.
سألني أحمد بن حنبل رحمه الله عن هذا الحديث، قال: فإنما أردت أن النبي صلى الله عليه وسلم
Ya ce abin da ya sa na kawo wannan hadisi saboda ina nufin nuna mutane cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama
كان أعلى من الناس.
Ya kasance a sama da mutane.
نعم، فلا بأس أن يكون الإمام أعلى من الناس بهذا الحديث.
Babu laifi liman ya zama ina sama da mutanen da ike wa limanci da wannan hadisin, hujja da wannan hadisin.
نعم. قال: فقلت: إن سفيان بن عيينة كان يسأل عن هذا كثيرا.
Ya kasance ana tambayarsa lokaci da yawa akan wannan hadisin.
نعم، فلم تسمعه منه؟
Baka ji wannan hadisin daga gurinsa ba?
قال: لا.
Ya ce bai shi wannan hadisin daga wajen Sufiyanu ba.
نعم. حدثنا محمد بن عبد الرحيم قال حدثنا يزيد بن هارون قال أخبرنا حميد الطويل عن أنس بن مالك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم
Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama
سقط على فرسه
ya faɗo daga kan dokinsa.
وفرشت ساقه أو كتفه.
Sai wato maƙyangyamarsa ta kuje ko kuma kafaɗarsa.
وآلى من نسائه شهرا.
Kuma hawa yau ya rantse ya bar matayensa tsawon wata guda.
نعم، فجلس في مشربة له.
Sai ya hau kan wani benansa.
نعم، درجتها من جذوع.
Shi kuma matattakalar ta da aka yi ta wannan bene na kututturen dabino ne aka samu aka yi shi.
فأتاه أصحابه يقولونه.
Wannan ya faru wato irin a aral bashariya, irin abubuwa wanda su ina samun su ne don mu kwaikwaya, ya zama abin rarrashi a gare mu. Wato gidan ne na shugaba sallallahu alaihi wasallama ya rikice. Gidan ya rikice saboda an fara samun futuhatu, buɗe-buɗe, an yi yaƙoƙi, ana samun ganima, an samu buɗe-buɗe. Saboda haka matayen sahabbai sun fara samun irin kayan gwalagwalai irin wanda ake samu a ganima ana rabawa, suna yin ado da shi. To kuma an san yanayin mata inda yake. So saboda haka sai matayen shugaba sallallahu alaihi wasallam, ummahatul mu'minina, su ma sai suka yi sha'awar wannan ɗin, suka ce su ma inda matan sahabbai suke yin kwalliya, ai su ma suna so su yi wa kwalliya. In wata mace ta yi wa mijinta kwalliya don ta burge shi, ai su suna ganin ba kamar su da za su burge shugaban halitta ba. Saboda haka sun fi kowa son kayan ado. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ga wancan abu hawa yau da ya faru na zancen ita ma wato ɗaya daga cikin uwayen muminai, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu muna da dabi ne ba masu mun dinga fito da abin ƙarara. A cikin ɗakin ɗaya daga cikin uwayen muminai ya zama an sadu da ita. To kuma wannan shi ma ya ɗaɗɗaka wani hargitsi, kuma wanda har shi ne sai da Ubangiji Maɗaukakin Sarki yake ba mu labarin cewa sai da Allah ya ja kunnensu ya gargaɗe su. Kuma Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya faɗakar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ga abin da yake faruwa a cikin gidan. Wazi asarin nabi ila ba'd azwaji hadisa. To shine wannan kissa da nake so in kamo in faɗa. To waɗannan abubuwan su suka yi yawa a wannan lokacin, duk a lokaci guda. To kuma an hau doki, an je yaƙi, an dawo, kuma ya zama aka faɗo daga kan dokin, aka yi rauni. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ya ce to kawai shi bara dai ma kawai ya hau kan benansa, ya rantse ba zai sake ma shigowa cikinsu ba har sai wata guda.
فأتاه أصحابه يعودونه.
Sai sabansa suka zo suna duba shi.
فصلى بهم جالسا.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya musulmancin sallah ina zaune.
وهم قيام.
Su kuma suna bin sa a tsaye.
فلما سلم قال:
Yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sallama, sai ya ce:
إنما جعل الإمام ليؤتم به.
Haƙiƙa an sanya limami ne don a yi koyi da shi.
فإذا كبر فكبروا.
Idan ya yi kabbara, kuma ku yi kabbara.
وإذا ركع فاركعوا.
Idan ya yi ruku'u, kuma ku yi ruku'u.
وإذا سجد فاسجدوا.
Idan ya yi sujada, kuma ku yi sujada.
وإن صلى قائما فصلوا قياما.
Idan ya yi sallah a tsaye, kuma ku yi sallah a tsaye.
نعم. ونزل ب29.
Kuma idan ya yi sallah a zaune, ƙarashin hadisin kenan, akwai inda ya ƙarasa shi, kuma ku yi sallah a zaune. To amma wannan hadisi duk da dai ba shi ne mahallin shahidan batun da bai kawo shi ba, da nema da sai in shiru. To amma ƙarasan shi shine ya ce idan liman ya sallah a zaune, kuma ku bi shi a zaune. To hadisin shafaffe ne, saboda a ƙarshen rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi limancin sallah a zaune, kuma a wannan rashin lafiyar tasa wacce daga ita bai tashi ba, kuma sahabansa suna bin sa sallah a tsaye. Shi ne ya shafa wannan hadisin. Sai ya sauko a 29, kwana 29, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sauko.
وقالوا: يا رسول الله، إنك آليت شهرا.
Sai suka ce: ya ma'aikin Allah, ai rantsewa ka yi kwana wata ɗaya za ka yi, ai yau 29.
فقال: إن الشهر 29.
An ji abin mata ko? Maimakon su yi murna, ya rage musu, ya ji tausayinsu, ya sauko. Sai suka ce: ai kaka ka sauko, ai ca ka yi wata ɗaya, ai shaura kwana ɗaya da shaura. Sai ce: to ai watan yakan yi 29. Aka ce kuma a irin mu'jiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan watan sai ya zama sai ya nusan watan, sai ya nusan ya zama 29 din.
باب إذا أصاب ثوب المصلي امرأته إذا سجد.
Wannan babi kenan da yake bayanin hukuncin idan tufafin mai sallah ya shafi mata tasa, shin sallarsa ta ɓaci ko ba ta ɓaci ba?
نعم. حدثنا مسدد عن خالد قال حدثنا سليمان الشيباني عن عبد الله بن شداد عن ميمونة قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي.
Duk irin wannan fa ana yi mana ne don mu yi koyi da shi, don mu yi koyi da shi. Amfanin karatun an karanta, a yi amfani da shi. Yanzu in wani ne hakan ta same shi, sai ce ma zai yi saki, tunda ya ba da tsoro ba a tsorata ba, to wannan ta fi ƙarfinsa, sai ce zai rabu da ita. To halinsu ne, ɗabi'a ce ta mata, ɗabi'a ce, halittarsa ce, haka Allah isu. In ka ce za ka daka ta haka, to sai dai in ba za ka yi auren ba, ko kuma ka zama auri saki. Sai ka zama auri saki, saboda duk wacce ka aura sai ka ce gara wacce ma da ka saki, saboda halin da za ta zo maka da shi, za ta zo maka da saɓani. Har shi ne ma ake cewa mace ba tukunya ba ce, ballantana in za ka saya ka ƙwanƙwasa ka ji. Haƙurin shi ne ya fi, kuma haƙurin a nan ibada take. Har ana cewa ma don mutumin da bala'i da musiba mace ba ta shigar da shi aljanna ba, to ba zai shiga aljanna ba. Wanda bai daure haƙurin bala'i da musibar mata ba, wanda a dalilin haka har ya sami yadda Allah, to aka ce ba ma zai iya shiga aljannan ba.
نعم. عن ميمونة قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana sallah.
وأنا حذاءه.
Ni kuma na gefensa.
وأنا حائض.
Ta ce a lokacin tana haila.
نعم. وربما أصابني ثوبه إذا سجد.
Da yawa wani lokacin idan ya yi sujada sai tufafinsa ya shafe ni.
نعم. قالت: وكان يصلي على الحمرة.
Ta ce kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance ina yin sallah akan tabarma da ake ce mata a cicincin, ita ce ƙaramar tabarma ta kaba, kamar daidai girman sajjada. Wannan ina abin da yasa ya kawo wannan hadisin, saboda kada ka ce sai a doron ƙasa za ka yi sallah. Duk abin da yasa yake ta kawo waɗannan hadisan kenan. Idan an samu wani abu da ya zama hijabi tsakaninka da ƙasar, to idan kai sallah a kai sa babu laifi, mutukan mai tsarki ne.
باب الصلاة على الحصير.
Babin bayanin halaccin yin sallah akan tabarma.
وصلى جابر بن عبد الله وأبو سعيد في السفينة قائما.
Jabir bin Abdullahi da Abu Sa'idin sun ce wato sun yi sallah a cikin jirgin ruwa a tsaye. Saboda shi ma ya kawo wannan hadisin, kada ka ce sai in kana tafiya a cikin ruwa, ai ca aka yi waje liyal ardu dahura, to kuma ruwa ba ardu ba ne, ka ce ba za ka yi sallah a cikin jirgin ruwa ba. To ya halatta ka yi sallah a cikin jirgin ruwa, kamar yadda ya halatta ka yi sallah a jirgin sama, ya halatta ka yi sallah a cikin jirgin ƙasa, ya halatta ka yi sallah a cikin mota, duk ya halatta.
نعم. وقال الحسن: قائما ما لم تشق على أصحابك.
Alhassan al-Basri ya ce ka yi sallah a tsaye in ka samu sarari da fili, matuƙar ba za ka matsanta wa abokan tafiyarka ba.
تدور معها.
Sai ka dinga juyawa tare da juyawa jirgin ruwan.
نعم. وإلا فقائدا.
In ko ba haka ba, idan in kai sallah a tsaye ɗin za ka matsa mutane, to ka yi sallah a zaune a inda kake a zaune. Saboda ita yin sallah matakai-matakai ne. Akwai mataki na farko shine a tsayen, idan akwai larurar da ta hana a haka sai a yi a zaune ɗin. Kuma wannan shi ma kamar yadda aka faɗa ɗin, babu laifi mutum lokacin sallah ya kama shi ya yi sallah a cikin jirgin sama. Kamar yadda nakan ga waɗansu suna yi, babu laifi, amma sharaɗi kada ka matsa mutane, ka ce lallai za ka samu wuri, musamman wajen hanyar kai kawo, mutane suna wucewa suna zuwa suna kama ruwa, kai ka ce za ka tada sallah, in an zo za a wuce ka miƙe hannu ka kare mutane. To kaga a nan akwai ƙuntatawa mutane. Tunda an yadda ka yi sallah ka a zaune, to sai ka yi sallah ka a zaune. Amma abin da aka fi so ma, tunda ana yin jam'i na sallah, yanzu kamar misali za ka shiga jirgi, ka san ka shiga jirgin nan za ka yi awa 4 ko awa 5 ko awa 6, ya zama a wannan lokacin 12 ta yi ko 12:30. Kaga in dai 12:30 ta yi, motarin azur ya shiga, kaga sai ka yi sallah azur ka sai ka yi jam'i ka haɗa da la'asar, shikenan ka huta. Har sai ka je har ka sauka, magariba bata zo ba. In kuma ta zo ɗin ma za ta zo ka sallace ta akan farkon lokacinta, saboda ita ma magariba da isha lokacin su tare ike tafiya, ba za su rabu ba har sai lokacin da za ka sallaci raka'a ɗaya ta isha alfijir ya keto. Ka gani baka kuntata wa kowa ba, ba kuntata wa kanka ba. Shi yasa yawanci idan mutane sukan yi haka sai ka fahimci ɗayan abu biyu: ko dai mutum bai sani ba, ko kuma ina so ya burge mutane cewa shi mai kula da addini ne, ya san abin da yake. Amma in ba dan haka ba, wata hujjar da za ta sa ma kai sallah a cikin jirgin sama, tunda kana da lokaci mayalwaci. Amma in dai har hakan ta kama, to babu laifi. Da akwai jirgin saman da zaka shiga aka ce sai ka yi awa 8, awa 10, awa 12 kana cikin jirgin sama. To kaga wannan larura ce, babu laifi idan ka yi haka din.
نعم. حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة عن أنس بن مالك أن جدته مليكة دعت رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Hakika kakarsa Malaikatu ta gayyaci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama
طعام صنعته له.
saboda wani abinci da ta shirya shi na musamman ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama din.
فأكل منه.
Sai ta gayyaci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya je, da ya je kuma ya ci wannan abincin.
نعم. ثم قال: قوموا.
Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da su, to ku miƙe.
ولأصلي لكم.
Ku miƙe nemi ku limancin sallah.
قال أنس.
Anas ya ce,
وقمت إلى حسير لنا.
Sai na miƙe izuwa ta tabarmanmu.
نعم، قد اسود من طول ما لبس.
Ta wato ta yi dukun-dukun kuma ta naɗe saboda ta daɗe a ajiye. An san tabarmar kaba, idan ta daɗe a naɗe, to ba za ka shimfiɗe ta a cikin daɗi ba. Wannan inda ka naɗe ta ɗin nan, in ma ka warware ta, koma za ta sake yi. To saboda haka tana da buƙatar sai an mata wani tanaji inda za a ji daɗin yin sallah a kanta.
ونضحته بماء.
Sai na yayyafa mata ruwa saboda ta miƙe ɗin inda shugaba sallallahu alaihi wasallama za a ji daɗin yin sallah.
نعم، فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم وصففت.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya miƙe, ni kuma ne sau tare da wani maraya a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
والعجوز من ورائنا.
Kuma ita wannan baiwa Allah tsohuwa ita kuma tana bayanmu.
نعم، فصلى لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ركعتين.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mana limancin sallah raka'a biyu.
ثم انصرف.
Sannan ya koma gida. Kaga walaha ce kenan. In dan yawanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi kai wa sahabbansa ziyara lokacin walaha. To amma idan ba lokacin walaha ba ne, to ya zama an musu sallah ne ta nafila.
باب الصلاة على الخمرة.
Wannan babi kenan da yake bayanin yin sallah akan tabarma a cikin cin.
نعم، حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة قال حدثنا سليمان الشيباني عن عبد الله بن شداد عن ميمونة قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي على الخمرة.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yin sallah akan ƙaramar tabarma.
نعم، باب الصلاة على الفراش.
Babin bayanin yin halaccin yin sallah akan shimfiɗa.
وصلى أنس.
Duk dai ina ta kawowa ne a gaya maka kar ka lazamta kanka lallai sai akan doron ƙasa. Babu laifi idan kai sallah kan waɗannan abubuwa.
وصلى أنس على فراشه.
Anas bin Malikin ya yi sallah akan shimfiɗa tasa.
وقال أنس:
Anas bin Malikin ya ce,
كنا نصلي مع النبي صلى الله عليه وسلم.
Mun kasance muna yin sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama.
فيسجد أحدنا على ثوبه.
Sai ɗayanmu ya yi sajada akan tufafinsa.
حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن أبي النضر مولى عمر بن عبيد الله عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت:
An rawato daga Nana Aisha mai ɗakin Annabi sallallahu alaihi wasallama, hakika ita ta ce,
كنت أنام بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم ورجلاي في قبلته.
Na kasance ina yin banci, ina kwanciya a gaban wajen sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
نعم، فإذا سجد غمزني.
Tana bacci.
قبلته.
Tana bacci kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana ƙiyamun laili, tana gabansa. To idan zai yi sujada sai ya zungure ta. Idan ya zungure ta sai ta janye kafafuwanta.
فقبضت رجلي.
Sai in janye kafafuwana.
نعم، فإذا قام قبضتهما.
Idan ya miƙe, ni ma sai na miƙe kafafuwan nawa. To kaga baccin ma ba zai yi ba kenan. Idan shi ina sallah, idan zai yi sajada sai ya zungure ta, sai ta janye kafar. Idan ya gama sajada ya miƙe kuma, ita ma sai ta miƙe kafar. To saboda gata, sai idan zai yi ta ƙarshe sai ce to tashi, sai ya tashe ta. Ya tashe ta kuma sai yi ta ƙarshen tare da ita.
والبيوت يومئذ ليس فيها مصابيح.
A wannan lokaci ɗakunan mutane babu fitila a ciki, ba kowa ne ya mallaki fitilar ba. Shi sallallahu alaihi wasallama Duk ɗakin da yake to shine fitilar ɗakin.
حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث حدثني عقيل عن ابن شهاب قال أخبرني عروة عن عائشة أخبرته أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي.
Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yin sallah.
وهي بينه وبين القبلة.
Ita kuma Nana Aisha tana tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da alƙibla tasa.
نعم، على فراش أهله اعتراض، نعم، اعتراض الجنازة.
Tana kwance akan shimfiɗa, tana gicciye kamar yadda ake gicciye jana'iza idan za a yi mata sallah. In yanzu ne mutanen mu sai ka tashi kada ya sallace ka. Idan mutum ko zai yi sallah da wani a kwance, sai ka ji ana taɓa shi, kai tashi, matsa. Wannan babu wani abu. Yin sallar ba za ta ɓata mai sallah sallarsa ba. Shi kuma in ajalinsa bai zo ba zai mutu ba, ba za a janyo masa mutuwa ba.
حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا الليث عن يزيد عن شراك عن عروة أن النبي صلى الله عليه وسلم
Hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama
كان يصلي وعائشة معترضة بينه وبين القبلة.
Nana Aisha ta kasance tana gicciye tsakaninsa da alƙibla.
نعم، على الفراش الذي ينامان عليه.
A kan shimfiɗar da suke bacci a kanta. Kuma har wayo wannan zai nuna maka wato hoton ɗakin. Ɗakin ƙanƙani ne, tunda ɗakin da zai zama in za a yi sajada ma wanda yake kwance sai ya janye ƙafarsa. To ta kanta nan za ka suranto girman ɗakin a zuciyarka, za ka ga ba wani mai yalwa ba ne. Ai don ma wanda ije Madina ya je gidan shugaba sallallahu alaihi wasallama, ai daga nan ma zai gane girman gidan. A ce a nan aka yi ɗakunan mata tara ko mata 11, za a fitar da ban ɗaki da tsakar gida da wajen da za a yi girki da wajen kai kawo, da akwai kayan ma kiwo, ana kiwo a cikin gidan. To wannan shi zai baka surar gida in ka je ka gan shi.
باب السجود على الثوب في شدة الحر.
Wannan babi kenan da yake bayanin halaccin yin sajada akan tufafi lokacin da ya zama akwai tsananin zafin rana.
وقال الحسن.
Alhassan Albasari ya ce,
قام القوم يسجدون على العمامة والقلنسوة.
Mutane sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun kasance suna yin sujada akan raunansu da kuma hulunansu.
ويداه في كمه.
Kuma suna yin sujada ya zama saboda tsananin zafin rana mutum ba zai iya sa tafin hannunsa yi sajada ba a ƙasa, sai ya janyo hannun rigarsa ya lulluɓa sannan yi sujadar, ya sa tafin hannun nasa a cikin riga hannunsa sannan ya sujadar.
حدثنا أبو الوليد هشام بن عبد الملك قال حدثنا بشر بن المفضل قال حدثني غالب القطان عن بكر بن عبد الله عن أنس بن مالك قال كنا نصلي مع النبي صلى الله عليه وسلم.
Anas bin Malik ya ce mun kasance muna yin sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama.
ويضع أحدنا طرف الثوب من شدة الحر في مكان السجود.
Sai ɗayanmu ya sa gefen tufafinsa a gurin da yake yin sujada saboda tsananin zafi.
باب الصلاة في النعال.
Wannan babi kenan da yake bayanin yin sallah da takalmi.
حدثنا آدم بن أبي إياس قال حدثنا شعبة قال أخبرنا أبو مسلمة سعيد بن يزيد الأزدي قال سألت أنس بن مالك.
Na tambayi Anas bin Malikin.
أكان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي في نعليه؟
Shin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yin sallah da takalmansa?
قال نعم.
Ya ce yana yin sallah da takalmansa. Har takalmin yanzu, amma fa mutum ba shi da kunya, in ba shi da kunya, in ko yana da kunya To baka je gaban babban mutum ma da takalmi ba, ka cire sai gaban Allah za ka tsaya da takalmi? Ai ka gani bai dace ba. Ai mutanen suna yin haka yanzu, amma waɗanda suke yin haka ma yanzu ɗin sai mutanen garinmu. Amma ba inda za ka je ka ga ana sallah da takalmi in ba wannan garin namu ba. Duk masallacin duniya da ka je, in ka je za ka cire takalmanka, duk masallacin duniya. Yanzu ka je masallacin Madina ka ce za ka shiga da takalmi, ko haramin Makka ka ce za ka shiga takalmi, ko kuma nan masallacin namu ka ce za ka zo takalmi, ai ba za mu yarda ba. In ma hakan ta halatta a yi ɗin, kai ka yi, tunda musulmin duniya sun ɗauki su ladabi. Ai akwai bambanci tsakanin bin umarni, kaga ma nan ba ma umarni, da ma a ce shugaba sallallahu alaihi wasallam ce ai kowa ya sallah da takalminsa, to mu sai mu yi ladabi, sai mu ce a'a ya Rasulullah, ba gara dai mu cire takalman mu, amma kai ka yi sallah da takalminka. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya ce da sayyidina Abubakar, ya masa ishara ya wuce gaba, kaga umarni ne, wuce gaba ka ci gaba da limanci, tsaya ka ci gaba da limancin sallah. Sai ya ƙi, sai ya dawo da baya da baya. Da aka idar da sallah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da sayyidina Abubakar, ya Abubakar, kai kuma da na ce ka wuce gaba ka ci gaba da sallah, me ya hana ka ka bi umarni na? Sai ya ce bai kamata ga ɗan Abi Quhafata ya wuce gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya limanci ba. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da shi cewa yin ladabi ko umarni ne shugaba ya umarce mu yi sallah da takalma, sai mu ce ya Rasulullah, ai ku sai ku yi, matsayin ku ne, amma mu sai mu yi ladabi. Amma yanzu wanda duk iya sallah da takalmi ai rashin kunya ce, tunda musulman duniya ba sa ta sallah da takalminsu. Ba wani mai masallaci, kai kanti ma, su waɗannan mutanen fa kantinsu in za ka shiga sai ka cire takalmi. Duk wanda ka ga in za a shiga ofishinsa ko kantinsa ya yi wata alama sai an cire takalmi, to irinsu ne fa. Ba su yadda a shiga kantinsu da takalmi ba, ba su yadda a shiga a ofishinsu da takalmi ba, amma kuma sun yadda su zo su sa takalmi su yi sallah. Ai kaga abin da akwai abu na rashin ilimi ko kuma na rashin kunya kamar yadda na faɗa. Kuma matsayin shugaba sallallahu alaihi wasallama, idan ya yi sallah da takalmin, to ai ya je gurin ma da ya fi inda nan ɗin ma. A lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalamu zai munajati da Allah, sai Ubangiji ya umarce ya cire takalminsa, cire takalminka. Sai da ya cire takalmin nasa, sannan ya zo ya munajati da Allah. Amma lokacin da aka yi Isra'i da Miraji da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, lokacin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya kekketa duka wannan waɗannan shamakan, ya je wurin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa wani mutum bai taɓa zuwa gurin ba, wani mala'ika wanda yake makusanci ma bai taɓa zuwa gurin ba. Aka wuce nan ɗin ma, aka je Ƙaba Ƙausaini au adana, za a yi tajalli ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, za a yaye masa hijabi. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sai itina waccan maganar fahala na alaika, umarni da aka bawa Annabi Musa ya cire takalmansa, sai shi ma sai zai ladabi, zai cire takalman. Sai Ubangiji ya ce a'a, ai saman so take ta ɗaukaka da ka taka ta da takalmanka. Ai so take yi ta ɗaukaka ka taka ta da takalminka. Ai roƙona ta yi, ita sama roƙona ta yi ka zo ka taka ta, inda ka taka ƙasa da takalminka, ita ma so ta take ta ɗaukaka, ita ma ka je ka taka ta da takalminka, ba takalminka. To a nan ka ce za ka yi koyi da shi ka yi sallah da takalmi? Ai sai mutum ya duba matsayinsa. Na'am.
Sallallahu alaihi wasallam.
باب الصلاة في الخفاف.
Wannan babi kenan da yake bayanin halaccin yin sallah da hufi.
حدثنا آدم قال حدثنا شعبة الأعمش قال سمعت إبراهيم يحدث عن همام بن الحارث قال رأيت جرير بن عبد الله بال.
Na'am.
نعم، رأيت جرير بن عبد الله بال.
Na ga Jarir bin Abdullahi Albajali ya yi bawali.
ثم توضأ ومسح على خفيه.
Sai alola ya yi shafa a kan hufunsa guda biyu.
ثم قال فصلى، ثم قام فصلى.
Sannan ya miƙe ya yi sallah.
فسئل.
Sai aka tambaye shi, me yasa baka cire hufunka ka wanke kafafuwanka ba?
فقال رأيت النبي صلى الله عليه وسلم صنع مثل هذا.
Ya ce na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aikata irin haka ɗin.
نعم. قال إبراهيم.
Na'am.
فكان يعجبهم أن جريرا كان من آخر من أسلم.
Wannan hadisin ina ƙayatar da su na Jariru, saboda shi ne na ƙarshen wanda ya karɓi musulunci.
حدثنا إسحاق بن نصر قال حدثنا أبو أسامة عن الأعمش عن مسلم عن مسروق عن المغيرة بن شعبة قال وضأت النبي صلى الله عليه وسلم.
Na zuba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ruwan alola.
فمسح على خفيه وصلى.
Sai ya shafa akan hufunsa guda biyu kuma ya yi sallah. Shi ma mutane suna ba wa safa hukuncin hufi. Hufi daban, safa daban, ko a suna. Haka a larabcin ma hufi da sunansa daban, sunan safa daban, sunan takalmi daban. Hufi shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shafa a kansa. Kuma ko yanzu dan ni ba ni da shi ne, ba ni da hufin, amma halifa ina da shi. In karatu ya zo irin wannan yana fitowa da shi, ina nuna mutane, saboda mutane a daina ruɗarsu a ce ya halatta a shafa a kan safa. To idan aka zo karatu irin wannan sai a fito da hufin sai a nuna mutane. Har yanzu ina nan ana samun sa a ƙasashen Larabawa, ana samun sa. Shi kuma na fata ne. Abin da yasa shari'a ta yi sassauci a shafa a kansa, ƙasarsu ƙasa ce mai tsananin sanyi. Ƙasar musamman Madina da abin da ya shafi nan, sanyinsu ya sha bamban da kowane irin sanyi. Haka kuma zafinsu, in ana zafin shi ma ya sha bamban da kowane irin zafi. To idan aka ce duk sanda aka yi alwala za a wanke ƙafa a irin wannan yanayin na sanyi, sai an ciro an saka, to zai zama wannan hufin kuma zai zama kowane lokaci saboda fata ce ina jiƙe. To shi yasa aka ce a yi shafa a kansa. To idan kuma ma lokacin zafi ne shi ma hakan, idan aka ce kowane lokaci sai ka cire hufin ka yi alwala ka wanke ƙafarka, to zai zama saboda tsananin zafi waccan ƙafar da kai ta alwala sallar azhar, ga sallar la'asar ta zo za ka sake alwala, to zai zama wancan danshin ya haɗu da gumi, ga wanke ƙafa ya haɗu da gumi, ya haɗu da fata, sai wari ya dinga tashi. To shi ma sai aka yi sassauci aka ce a yi shafa a kai. Amma safa daban. Safa kana sa ɗan yatsan ka ma za ka, babban ɗan yatsan ka za ka cire ta ka zare ta, ka wanke ƙafarka, ka sa ka mayar ka saka. Saboda haka malaman fiqh in kana so